يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka Wisal Hausa, a shirinmu na Muraya Sunna nake mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirinmu da ya gabata mun yi tsokaci akan wato wasu sunnoni wayanda mutane suka bari ko suka yi sake da su, sakaci da su, ko kuma suka manta ko ba a ma san su ba, akan abin da ya shafi wato bacci da ladubba ko sunnoni waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar a wannan sashen. Yau za mu yi magana akan wasu sunnoni masu muhimmanci waɗanda da yawa mutane ba sa aikata su a sassa daban-daban na rayuwar ɗan adam, kamar sunna wajen wato neman izinin shiga gida. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana cewa kada mu shiga wasu gidaje, gidajen da ba namu ba, sai mun nemi mun yi sallama, sannan mun nemi izini ga masu gidan nan. A cikin maganar neman izini ɗin nan akwai sunna guda biyu da mutane suka ƙauracewa. Sunnan farko ita ce idan ka nemi izini so uku to kada ka ƙara. Wato ba a buɗe maka ba, ka nemi izini ka ƙwanƙwasa har so uku, ka tabbatar da an ji, to kada ka ƙara, sai ka juya ka tafiyanka. Wannan ya zo hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yana ruwaitowa cewa wata rana muna zaune sai na ga Abu Musa ya zo a firgice. Ce me ya same ka? Ya ce Umar bin Khattab ne, na tafi wurin shi gidan shi, na kwankwasa mashi so uku, na nemi izini bai mun izini ba, na juyo. Da Umar bin Khattab ya gama abin da yake sai ya dubi ina Abi Musa yake, ashe bai gan shi ba. Ya ce a kira mashi, ya ce me yasa da ka zo ka kwankwasa su uku ka koma? Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yasta'dhana ahadukum thalathan falam yu'dhan lahu falyarji. Idan ɗayan ku ya nemi izini so uku ba a bashi izini ba to ya koma, shi yasa na koma. Umar bin Khattab ya ce sai ka kawo mun shaidunka a cikin wannan magana ko kuma na hukunta ka. Shi yasa sai Abi Musa ya tafi a firgice wajen tarin sahabbai, sai ya sami su Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, sai ya faɗa musu, sai suka tafi suka mashi shaidan cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wannan magana. Kenan idan muka zo, kada ka zo gida ne mai ƙararrawa ko mai kwankwasawa ne ake, ko kuma wanda ka san ana ji, ka tayi ka yi sallama so uku ko ka kwankwasa so uku ba a buɗe ba, kuma kana da yaƙinin cewa suna ji ba bacci suke ba, to daga wannan halin ka juya, domin la'alla ba sa buƙatar zuwanka a wannan lokacin, suna cikin wani yanayi, amma kada ka dage domin ka cutar da wato waɗanda ka je ziyara wajensu ko kake neman ka shiga gidansu. Wannan sunna ce mai ƙarfi wadda take kyautata zamantakewa, take sa kai da ka zo kada ka shiga damuwa, sannan su da aka je wa kada su shiga damuwa, domin idan ka matsanta za ka shiga damuwa, za ka ji haushi, sannan kuma za ka iya shiga ka isko su cikin halin da ba ka so. Haka su ma za su cutu, za su ka matsa musu, suna cikin wani yanayi ba sa so ka shigo musu, amma kuma ka dage dole sai sun buɗe maka. Don haka wannan sunna ce mai girma wadda da yawa mutane ba sa kula da ita, suna wato ba sa mutane uzuri, saboda kowa yana da al'amarin da yake ciki. Ba dole ne lokacin da ka tafi gidan mutum ka same shi a yanda kake so ba. Takan yana lokacin hutawan shi, yana lokacin bacci, suna wani mitin da iyali suna zama. Bai kamata a ce ka tilasta mashi dole sai ya buɗe a wannan lokacin ba. Kowa yana da abun da yake bantu da shi na rayuwa, to sai ka yi mutane uzuri. Na biyu a cikin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin hadisin Jabir, hadisin Abdullahi bin Busr, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Idan ya zo wani gida ya kwankwasa, to baya tsayawa a gab da gidan, wato baya tsayawa a kofan gida a daidai fuskar inda wato ana budewa zai ga gidan. Haka sai ce kan nabi sosai idan sta'adana taraqa baban lam yaqif mustaqbila wajhihi bil bab, ba zai tsaya ya fuskanci inda fuskar shi za ta dinga fuskantar kofan ba, lakin an rukunil aisar aw rukunil ayman, sai dai zauna a gefen dama ko hagu, saboda mai kada suna budewa ya hango cikin gidansu. Wal buyut yawma idhan laysa fiha sutur, ya ce lokacin ba a sa labule a kofofi, don haka ana budewa za a ga abin da ke faruwa a cikin gida. Da kada ka tsaya a gefen da kasancewa kana budewa za ka leko gidansu, to wannan fa ina ga leƙe. Don haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce, idan ka zo kana neman a baka izinin shiga gida ko ka kwankwasa ko ka yi sallama, kana yin sallama ka koma gefe inda ka san ko da an buɗe sai dai su su ganka ba dai kai ka gansu ba, wato ba kai ka leko cikin gidansu ba. Wannan suna ce mai muhimmanci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake kula da ita, yake bata muhimmanci domin kiyaye wato mutuncin wato wanda aka je ziyara da kuma kare ido daga ganin abin da bai kamace ka ba na gidan mutane. Idan muka koma a sashe na wato cin abinci, sai muga akwai wasu ladubba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake kula da su da kuma sunnoni wayanda tafarki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma mutane ba su san da su ba ko ba sa yi. Na farko za ka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a abinci, kamar yadda hadisin Aisha ya zo cikin Bukhari cewa ma aban nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ta'aman qat in ishtaha akalahu wa illa tarakahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai taba aibanta abinci ba, bai taba aibanta abinci ba. Wato idan aka kawo mashi abinci, idan bai daɗi ba zai ci in yana so, in yana buƙata, idan kuma bai so ba, baya so sai ya bashi, idan kuma ya daɗi ya ci, bakin shi alaikum. Wato baya yin surutu, baya yin cewa wannan ba kaza ba kaza, abincin nan ba ai kaza ba ai kaza ba, a'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato baya haka, saboda abubuwa kamar haka. Farko, abincin nan da kake gani wanda ka zo da shi ba gishiri a ciki, ko bai ji mai ba, ko bai kaza, ko ba nama ko kaza, ka tuna cewa wani ni'ima ce Allah subhanahu ta'ala ya maka, wani yana buƙatan irin shi ko ƙasa da shi bai samu ba. To kai tunda Allah ya maka wannan ni'imar, me yasa zaka tsaya kana korafi kana surutu akan shi? Na farko kenan. Sannan na biyu, wanda ya yi abincin nan, sawa'un iyali ne ko mahaifiya ce ko ɗan uwa ne ko mai aiki ne maka sai maka wannan abincin, ya wahala, ya sha zafi, kila ma ya ƙone ko ta ƙone a cikin kicin ɗin nan. Lokacin da ka zo kana aibanta abincin nan, ka nuna rashin jin daɗi, wannan zai so sa musu zuciya, za su ji cewa ba a yi godiya ba, a gode ba, a yaba abin da suka yi ba. To haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin koyarwarsa da sunnonin shi masu muhimmanci a wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya aibanta abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana umarni akan cin gefen abinci a cikin hadisi ingantacce cewa yana ci wato a gefen abinci, baya ci tsakiya. Wannan hadisi yana nan a cikin Sunan Majah cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni cewa a ci daga gefen abinci, kada a ci daga tsakiyar shi, kuma hadisi ne ingantacce. Don haka ya kamata a ce mutum idan ya zo cin abinci ya dinga ci a gefe, ya daina zuwa ya ci tsakiya. Wani yana cikin sunnonin da aka kauracewa. Daga cikin sunnoni a abinci wanda aka kauracewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan wato siɗa hannun shi, yatsan shi, wato idan ya ci abinci kafin ya je ya wanke ba zai tafi daba-daba da miya a hannun shi ba, yakan siɗa hannun shi kafin wato ya je ya wanke. Domin me? Baka san inda albarka take a cikin abincinka ba. Da haka kai ƙoƙari kuma kai wannan godiya ce ga ni'imar Allah subhanahu wataala. Banda abubuwan da likitoci suka tabbatar cewa wannan siɗa hannun yana taimakawa, akwai wani abu da ke fita, wato zaka iya jawa, zaka iya a lokacin da kake siɗewa akwai wasu ƙwayoyi da suke taimakawa wajen narkar da abinci a cikinka. To wannan ko da ba da shi ba, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ingantacciya, kuma mutum ya kamata ya yi ƙoƙari ya riƙe ta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan siɗa kwano lokacin da wato aka ci abinci, baya barin shi haka da sauran abinci mutum bai ƙarasa ba, ko mutum ya zubo wanda ya fi yawan abincin shi, ko kuma wato ya zubo wanda zai iya cinyewa amma kuma shi na ganin cewa bai kamata a ce ya cinye ya tanɗe ba.
A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan cinye abinci, ya tanɗe kwano, ya siɗe kwano, ya zama babu komai a cikin kwano. Wannan yana daga cikin koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau yana cikin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fagen abinci wanda da yawa mutane suka bari, shine mutum wato lokacin da ya zo shan abin sha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da cewa, ko kuma yana aikata cewa mutum ya sha ruwa wato daki daki, ma'ana kada mutum ya sha kwalkwal lokaci ɗaya, a'a, ya ɗauki ruwan nan ya sha kamar tsotsawa, kamar yadda hadisin Anas ya zo a cikin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sha ruwa so uku, ya ɗauka ya kawar da shi, wala ya tanaffasu fil ina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya numfashi a cikin kofi ko kwanon sha ruwa. Da haka da ya ji cewa ya sha sai ya ɗauke, sai ya numfasa domin kada ya numfashi a cikin wannan ruwa. Wannan sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fage na wato shan ruwa. Haka sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda da yawa mun batta a fagen shan ruwa, cewa ita ce tafi yawa a cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine idan mutum zai sha ruwa ya sha shi a zaune, wato ya zauna, ya durƙusa, ya zuƙunna, ya sha ruwa, domin sai idan lalura ta kama ta cewa tsaye din shi ya fi dacewa saboda yanayin wuri, saboda wani yanayi da ake ciki, to wannan ba laifi ba ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwa a Zamzam yana akan taguwan shi tana tsaye, duk da cewa yana zaune. Akwai kuma inda aka rubuto cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwa a tsaye, kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya faɗa a cikin Sahih Muslim. To don haka wannan ya inganta idan ya kasance akwai lalurar haka, amma asali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan so ya sha ruwa wato a zaune. Wannan wasu sunnoni ne daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a fage na cin abinci, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kula da su, yakan ba su muhimmanci, amma da yawan mu mun saki wannan koyarwar, mun saki wa'annan sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu yi ƙoƙari mu raya sunna. Idan muka koma wajen sa kaya, musamman wato wajen sa takalmi, akwai sunnoni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan sa takalmi da muke gani kamar ba komai ba, domin shi addinin musulunci addini da ya ƙunshi komai, ya yi bayanin komai filla filla, domin wato shi tsari ne na rayuwa gaba ɗaya, ba kawai a masallaci ake yin shi ba, a'a, a komai abin da ya shafi rayuwanka gaba ɗaya musulunci ya tsara maka yadda za ka yi. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a fagen sa takalmi ya umarce mu da cewa idan mutum zai sa takalmi ya sa da kafan wato dama, in zai cire ya cire da kafan hagu. Hadisin Bukhari, idan ta'ala ahadukum falyabda bi yaminihi, idan mutum zai sa takalmi to ya fara da kafan dama. Don haka wannan hadisi ne ingantacce. Haka idan zai cire ya cire da fa idza khala'a bi yasarihi, idan zai cire ya cire da kafar shi ta hagu. To don haka wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da yawan mu idan muka zo sa takalmi za mu sa duk wanda ya tare gaban mu kawai shi za mu yi. Haka cikin sunnan sa takalmi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu tafiya da kafa ɗaya. La yamshi ahadukum fi na'lin wahid, kada ɗayan ku ya tafi a cikin takalmi ɗaya, wato kafar shi ɗaya ba takalmi. Wannan lokaci hakan yakan faru, mutum ko a masallaci ya aje takalmin shi ɗaya na nan sai ya sa ɗayan, sai ya je ya ƙarasa gaba da kafa ɗaya yi. Shi yasa aka tambaye wani malami cewa ko da ɗayan taku ne ba zan yi ba, ko da taku biyu, ya ce idan kana so, idan za ka iya, kada ka yadda ka saba wa Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da da tako ɗaya. Ma'ana kada ka saba wa koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda manzo Allah ya hana a tafi da tako ɗaya, wato kafa ɗaya, to ka yi ƙoƙari kada ka yi tafiya ɗin nan da kafa ɗaya, ka ɗauki ɗayan ka je can ka haɗa su biyu sannan ka sa. Haka daga cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a takalmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa idan takalmin mu ya tsinke to mu tsaya mu gyara, ko dai mu tsaya mu gyara ko mu cire su gaba ɗaya mu riƙe a hannu, amma kada mu tafi da takalmi ɗaya muna tafiya muna sauyi da cewa wai ai ɗayan takalmin mu ya tsinke. Akwai sunnoni da dama waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi wanda mutane sun ƙaurace musu, wanda wajibi ne gare mu mu musulmai ko masu son su yi riko da koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu dage wajen zakulo irin wa'annan sunnonin. Duk lokacin da ka ji sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ka yi ƙoƙari ka aiwatar da ita.
Ka sanar da ita, domin za ka samu ladan man sanna fil Islami sunnatan hasana. Duk wanda ya sunnanta a musulunci, ya sunnanta wata sunna mai kyau, to Allah subhanahu ta'ala zai ba shi ladanta da ladan duk waɗanda suka yi aiki wato da ita. Da haka ƙoƙari za ka yi duk inda ka ji sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacciya, ka ɗabbaka, ka aiwatar, kuma ka koyar da wani. Anan zan dakata saboda ƙwarewar lokaci. Allah subhanahu ta'ala nake roƙo ya muna jagoranci, ya tada mu cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu kasance wanda za su sha tafkin alkausara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.